Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, al'umma masu kallon mu da sauraron mu ne muku fatan alkhairi. Sannan mu sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da muka saba kawo muku bayanai da tambayoyin da kuke turo mana domin amsa muku su a cikin wannan shiri. Shiri ne da yake bincike akan al'amura na auratayya ko sanin burjai, ko bincike akan sha'anin harkokin nema wato kasuwanci, ko kuma hanyoyin sadarwa, ko kuma hanyoyin da za a je domin neman ayyuka da sauransu. A malam, barka da shigowa wannan shiri.
Barka da zuwa.
Muna da tambayoyi a cikin shirin masu albarka, wanda akwai wani bawan Allah da yake tambaya cewa da Allah waɗanne burjai ne ya kamata su je neman kuɗi kamar ƙasashen Libya da Algeria, tunda duk suna yankin arewacin Najeriya.
To, a burjan da ya kamata su nufi wannan burjan ma'i ne.
Na.
Eh, har da Nijar ma a cikin ƙasa.
Da Nijar.
Eh, insha Allah.
Na.
Sai dai a ciki za mu iya tantance mutum wacce tafi.
Na.
Tunda ma'in a ƙarabu kala uku muke da shi, hutu ma kala uku ne. Sannan sulɗani ma kala uku ne.
Na.
Kaga dole wani zai fi wani samu ta wani waje.
To sai kuma shi ɗin ne dai ya sake cewa, to malam, ƙasashe ma suna da burjai ne?
Eh, ƙasashe?
Eh.
Eh, suna da burjai.
Na.
Eh. Kamar misali mu ce ƙasan China, kaga ai ma'i ce. Ƙasan Dubai ma'i ce. Ƙasar wannan akwai, suna dai da burjai duka. Eh, insha Allah. Na Najeriya ma tana da nata burjin.
Na.
Eh, na dai mance burjin Najeriya ne. Eh, insha Allah. Garuruka ma suna da burjai, kamar kaga irin Kano ma ma'i ce.
Na.
Eh, lallai kam.
To wannan yake cewa, malam, Allah ya saka da alkhairi. Watakan a baya ka yi bayanin cewa akwai wata ƙasa da za ta taso daga yankin Indiyanci ko kudancin Indiyanci wadda ta yi iƙirarin za ta farmaki ƙasar Iran. Sai ga shi ƙasar Pakistan ta yi iƙirarin cewa muddin Iran ba ta dakatar da wasu hare-hare ba inda suka shafe ta, to fa ba za ta ɗaga mata ƙafa ba, ita ma za ta mayar mata da martani. Malam, wannan hasashe naka ya kasance gaskiya. Ba shakka muna jin daɗin wannan bayani da kuke kawo mana a cikin wannan shiri. Ka ji abin da ya faɗa dama, kuma a cikin wancan hasashe da muke yi ka faɗi wannan magana. Na. To shi kuma wannan sai yake cewa ga alamu nan suna nuni da cewa ƙasashen Isra'ila da Amurka sun fara gaza da wannan yaƙi, yayin da ita kuma Iran take cewa faɗa yanzu aka fara. Malam, Iran ba za ta ci gaba da nasara ganin cewa in an ba mutum haƙuri ya kamata ya haƙura?
To, akwai dalilan da ya sa Iran ba za ta Janye ba.
janye ba. Haka ne.
Kuma za ta yi nasara ɗin.
Na.
Ko ta haƙura ko kar ta haƙura, za ta yi nasara. Ai faɗin Allah ne. Saboda ai Allah ya riga ya ba su Yahudawa zaɓi.
Haka.
Kuma sun ƙi ji. Yauwa, da su American da Isra'ila ai dukka Yahudi ne da Nasara. Yauwa, tun da har ya ce musu wa qadaina ila bani Isra'ila marratayn. Eh, ya ce zai ba su wa qadaina ila bani Isra'ila tufsiduna fil ardi marratayn. Yauwa, ya musu alƙawarin cewa za su yi ɓanna a doron ƙasa sau biyu. To sun yi a baya, sun yi yanzu, kuma ba za su sake ba nan gaba har abada, sun riga sun yi ƙasa. To ko yanzu aka bar su, an riga an karya lagon, saboda na farko dai ba wata ƙasa da za ta bari Amerika ta sake mulkanta. Saboda yanzu su ma ɗin an riga an sa masu tsoro, sun san cewa yanzu lagonsu ya karye. Kuma na biyu, Iran ba za ta taɓa daina ɗaga ƙafa ba lokacin da ake so. Za ta tsagaita wuta ne lokacin da ba kowa ya tsammani ba.
Na'am.
Za ta tsagaita wuta.
Sai ta ji a ranta kamar ta ɗan samu wani abu na fansa abin da aka yi mata.
Sannan kuma za ta iya ƙoƙari wajen ƙwace masallacin Ƙudus.
Ƙudus, gaskiya.
Sannan kuma wasu za su taimaka mata ta yankin Misira nan.
Na'am.
'Yan Muslim Brothers.
Gaskiya ne, kamar an fara samu dama Larabawan nan sun fara goya mata bayan.
Yawwa, to ai Laraba dama mun faɗa Larabawa za su dawo su goya ma ita Isra'ila, ita Iran baya.
Iran.
Su kuma ƙasashen Turawa za su goya ma Amerika baya. Amma kuma ba za a yi nasara akan musulunci ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce in ahsantum li anfusikum. Ya ce idan kun kyautata, kun gyara, kun tsaya, kun bi Allah, kun kiyaye abin da Allah, sharaɗin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sharaɗanta muku, to kun ma kanku. Wa in asa'atum fala, idan kun saba, to la ya'usu wujuhakum.
Gaskiya.
Wannan fuskan ku zai yi muni.
Gaskiya ne.
Eh, zan ɗanɗana muku azaba tun a duniya.
Azaba. Subhanallah.
Eh, wal yatbiru ma alau tadbira. Kuma zan sa mu'minai su yi ta rusa benayen da kuka gina.
Gashi nan kuwa tabbas.
To kaga wannan faɗin Allah ne.
Gashi nan fa malam.
Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya ce zai ɗaukaka addininsa.
Kuma zai kare shi.
Yawwa, zai kuma kare shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk musulmin ma da bai miƙa wuya ba ya cuci kansa.
Ya cuci kansa ƙwarai.
Eh, saboda su suna tafiya ne, suna aiki ne da faɗin Allah. Su wannan yaƙin da ke suna yi ne da faɗin Allah. Kuma ko da an ce an tsagaitan, munafunci ne.
Munafunci.
Eh, munafuntansa za a yi. Saboda haka a shi wannan tsagaita, shi wannan yaƙi, a in Allah ya yarda muna kyautata zaton lokaci ne na karyewan kafirci.
Insha Allah.
A doron ƙasa insha Allah.
Na'am. To alhamdulillah.
Saboda haka su wannan masu buƙatar su farmaki Iran na yankin India da ake faɗa.
Na'am. Na'am.
To wannan kawai barazana ce. Da mun faɗa wasu za su yi ma wasu daga cikin India za su daga yankin India To za su yi tawaye.
Yankin India. Na'am.
To alhamdulillah tawayen da za su yi ba wai mai tasiri ba ne, za su dawo kuma da kansu su da su yi tawayen.
Ba ma za su kai ga cimma abin da suke so.
Za su dawo kuma su za su dawo kuma su ba Iran gudunmawa.
To alhamdulillah.
Eh, dama mun faɗa wasu za su yankin Qatar ma za a samu wasu tsiraru.
Na'am. To a taƙaice wannan malam, a dangane da magana ta munzila ɗin nan, shi wannan mai tambaya wai cewa ita idan munzila musamman in an fitar mai da munzilarsa ta ɗaurin aure, sai ya zamana da daddare ta zo mashi kuma shi saurayi ne, ba zai yiwu a ɗaura mai aure da daddare ba. Yaya za a yi kenan? Za a iya canza mai wata?
Eh, kamar misali ɗaura auren nasa ya zo da daddare.
In aka bincika aka ga munzila ta kama da daddare, kuma bisa al'ada dai saurayi ko budurwa ba a saba ɗaura musu aure da daddare ba, gashi ana so a tari lokaci mai kyau.
A'a, ita manzila ai takan fara daga safiya ne.
To.
Daga safiya yawanci tafi farawa zuwa gobe da safe.
Shine aka faɗa a shirin da ya gabata awa 24.
Idan kuma Allah ya yi nufinsa ta zo a bayan da ake so ɗin ba, to sai a ɗaga kwanaka.
Sai a ɗaga kwanaka.
Sai ya roƙi alfarma ya nuna bai ɗan ya ɗan tunda shi ne mai yin auren. In ya roƙa za a iya ɗan ɗagawa.
Kaga kamar shawara ce ma za a ba su kafin su buga katin ɗaurin auren su dinga neman wannan shawari.
Yawwa.
na munzila.
Yawwa, kafin a buga lokacin sa rana ku yi magana mu sa muku manzilan sa rana. Manzilan ɗaura aure sai ku ce kaza ga watan kaza za ku sa. Sai mu ce to kaza ga ai, misali daga January zuwa Disamba za mu sa watan kaza, to sai mu ce muku to sai ku sa kaza ga wata, 20 da kaza ga wata ko sha kaza ga wata ko farkon wata ko tsakiya.
Za a yi Haka.
Sai mu ba ku rana. Yawwa, idan kuma watanni 2 ku ba da ko wata kaza ko wata kaza, sai mu ce to a wata kaza manzila mai kyau za ta zo ran kaza ga wata. A wata kaza za ta zo ran kaza ga wata.
Na'am, mutum ya riga da ya sani kafin a kai ga sa.
Yawwa, ko da shekara ɗaya ne asa na ɗaurin auren za mu iya gane maka manzilan za ta zo a kaza ne.
To. To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To masha Allah. Akwai tambayoyi fa da yawa malam, sai dai lokacin. Akwai masu tafin hannu, akwai kuma masu fassarar mafarkai. To ba mu san wanne za a fara da shi ba, ko daga nan ɓangaren an turo wasu tambayoyin ne?
A ta nan fa'ida ne za mu bayar.
To shi kenan, akwai mai tafin hannu kamar yadda malam zai iya gani.
Mai wannan tafin hannu dai akwai yiwuwan zai samu alkhairai cikin irin 'yan kwanakai haka masu zuwa.
Na'am.
Eh, wanda kwanakan dai ba jimawa za su yi ba.
Na'am.
Kamar za mu ce sati ɗaya, biyu, kwana 10 haka.
Na'am.
Kuma wannan shekaran gabaki ɗaya shekaran nan za ta zo masa cikin alkhairi.
Alhamdulillah.
Da yiwuwan dai yayewan damuwa. Allah zai yaye masa damuwa, kuma ka lalle ga saƙo nan na farin ciki wanda za a turo masa, imma ta wayansa, imma a zo a gaya masa, imma a zo masa dai da wata bishara wanda yake lamarin da zai masa daɗi. Sannan akwai wani mai suna Ɗahiru wanda za su yi alaƙa, wanda yake kuma za a samu alkhairi ta hanyar shi wannan Ɗahiru. Sannan kuma ya nemi magani, akwai yanayi jikinsa zai sauya. Ko ya kasance babu lafiya yanzu ko kuma su jikin zai sauya. Sannan ga kuɗi na ₦10,000 za a turo masa. Insha Allah.
To alhamdulillah. Na'am. To malam, akwai fassarar mafarki, mai mafarki yake cewa ya yi mafarkin ya gan shi a cikin jirgin ruwa.
To duk mutumin da ya gansa a saman jirgin ruwa, to lallai zai samu wani matsayi ta hanyar sarauta. Wanda kuma ya ga ga jirgin ruwan yana kallonta, to lallai zai samu wani biyan buƙata da alkhairi.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Zai fita daga cikin matsala.
To Allah ya yi musu.
Amin, amin.
Ya yi mana baki ɗaya. Malam, masu fa'ida.
To fa'idan da za mu ba da ta yau shine ita ma fa'ida ce ta biyan buƙata kowane iri. Wanda kake so Allah ya biya maka ko kuma ya sauya maka da abin da ya fi wannan alkhairi. Insha Allahu, zaman lafiya ne ba a yi da iyali, zaman lafiya ne ba kwa yi da miji, a'a haihuwa ne ba ka da shi, a'a wani abu ne kaka tasa a gaba neman aiki, a'a wata damuwa ce, wata masifa ce ta dame ka, ka rasa yadda za ka yi, Allah zai yaye maka. A'a hidindimin sallah ne ka taso ba yadda za a yi, to shi ma dukka dai wannan fa'idan, duk abin da aka tasa dan shi Allah zai ba da shi ko ya ba da makamansansa. Idan harkoki ne suka tushe, za a ga kuma kasuwa ta buɗe maka cikin yardar Allah. Shi wannan fa'ida, kamar yadda muka faɗa, kar ka ɗauka mana fa'ida ka mana amfani da shi sai ka aje mana sadaka ta wa'innan lambobin dukka na Opay ne. Wa'innan lambobin da kuke gani. Idan kuma sefa za ka tura, wannan lambar mai 08038816085, a ciki sai ka sa sefa a saman lamba ku tura. 'Yan Nijar kun san da ake da 'yan Cote d'Ivoire da 'yan yankin da kuke tura sefa, ko kuma a cire ziran farko a sa cikin Mainita direct insha Allahu. To alhamdulillahi, kuma idan muka ba da fa'ida laƙani kaga ba za ka iya yin wuridin ba, to ka mana magana, muna da wanda za su iya yi ka biya su a tattare da mu. To fa'idan ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ita ma za ka iya yi.
Wato salatul fati.
Yawwa, salatul fati ko kuma salati da ake yi kurum. Salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Da ake cewa Gauran salati.
Dukkan salatai ne. Yawwa, goron salati.
Ko salatul Ibrahim.
Yawwa, ko salatin da kaji ka iya, za ka iya sa a farko.
Duk dai salatin da zai je ga ma'aikin Allah. Gaskiya ne.
Da farko za ka karanta Fatiha kafa ɗaya. Idan ka kai Miftahul Amal a farko, Miftahul Amal shine ka karanta wato istighfari kafa 100, salata annabi 100, la ilaha illallah 100.
Istighfari. Hailala.
Idan ba za ka yi kafa 100 100 ba, kai kafa ko ɗaya ɗaya ne ma yayi, Allah zai amsa maka. Ko uku uku ko mara dai. A mara, idan muka ce mara shine ɗaya ko uku ko 11 21 ko biyar, yawwa, Ko bakwai ko tara.
Ko biyar, ko bakwai, ko tara.
To sai ka karanta Fatiha bayan ka yi wa'innan salatin annabin duk wanda kaka iya, sai kuma ka kai Miftahul Amal, istighfari da salatin annabi da hailala, sai ka karanta Fatiha kafa ɗaya, salatul fati kafa uku, ayatul kursiyu kafa bakwai, laqad ja'akum kafa bakwai, dukkan su zuwa ƙarshe. Sai sayuhzamu jam'u wa yuwalluna dubur, sayuhzamu jam'u wa yuwalluna dubur. Sai kafa 100, kafa 313. Sai nasarun minallahi wa fatahun qarib kafa 33. Nasarun minallahi wa fatahun qarib kafa 33. Sai la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, shi kuma kafa uku. Sai ka faɗa bukatanka. Za kuma iya dinga rubuta su ana sha, ana kuma wuridin.
Allahu akbar.
Insha Allahu wannan in dai ana yi, ana yamma yara sadaka, Ko kuma idan ka kammala ka yi aikin cikin dare na wuridin, da safe sai ka yi sadakan goro.
Goro.
Kwarai kuwa.
To alhamdulillah.
Idan babu goro a nemi dabino.
Allah.
In ba dabino a yi sadakan kuɗi. In ba kuɗi a yi sadakan wani abinci ko abin sha.
Ko ruwa haka.
Ko ruwa dukka. Haka yi. Duk abin da zai daɗaɗa.
Ko alawa ko?
Insha Allah za ka iya sadaka da shi.
To.
Allah ya biya mana buƙata.
To amin ya Allah, Allah ya saka da alkhairi. Kuma a nan za mu ja labulen shirin duba da yanayin lokaci ya riga da ya cin mana. Muna muku fatan alkhairi da fatan za ku sake kasancewa da mu a cikin sabbin shirye-shiryenmu wanda za su zo a nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.